An kama mutum takwas da ake zargi da kisan malamin jami'a a Borno. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ce ta kama mutum takwas da ake zargi da sa hannu a kisan wani malami da ke koyarwa a sashen ilimin motsa jiki da ke jihar Maiduguri. Kakakin rundunar, ASP Daso Kenneth, ya shaidawa Muryar Arewa Hausa TV cewa waɗanda ake zargin an kama su ne bayan wani rahoto da babban jami'in tsaron jami'ar ya shigar. A cewar kakakin, babban jami'in da ke gadin jami'ar ya kai rahoto ofishin 'yan sanda da safe cewa an ga wata gawa a ofishi, wanda aka gano ta Darakta Abdulkadir Kamal ce. Kakakin ya ƙara da cewa da samun rahoton aka aiki 'yan sanda zuwa wajen, inda kuma aka kai gawar asibiti domin yin bincike a kanta. Ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano mutanen da ke da hannu a aika-aikar, duk da cewa sun kama mutum takwas da ake zargi suna da sa hannu a kisan malamin. A nasa ɓangaren, mai magana da yawun jami'ar, Farfesa Ɗanjuma Gambo, ya ce an hallaka Darakta Abdulkadir a ofishinsa da yammacin ranar Lahadi. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.